Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Za a dakatar da harkar fim a Kannywood har sai al'amura sun daidaita. Fitaccen mai shirya fina-finai a cikin masana'antar Kannywood, Abdul Ahmad Mai Kwashewa, guda daga cikin muhimman mutane kuma fitaccen producer a masana'antar, ya bayyana cewa akwai yiwuwar su dakatar da masana'antar Kannywood zuwa nan da wani lokaci kaɗan har sai sun gyara irin tarin matsalolin da masana'antar ke fuskanta a halin yanzu. Da mujirmi ke tambayarsa shin ko menene shirinsu na yin hakan? Sai ya amsa mana da cewa gaskiya mun yi shirin da ba a taɓa yin irinsa ba a masana'antar Kannywood, saboda tashin farko mun samar da zaman lafiya da haɗin kai a shugabanci tsakanin ƙungiyar Arewa Filmmakers Association da kuma MUFON, wanda muka yi zaman fahimtar juna ranar Alhamis 27 ga watan Fabrairu na shekarar nan da muke ciki. Kuma zaman yayi armashi, mun kuma tashi da fara'a da farin ciki a yayin taron. Wasu daga cikin cigaban da muke shirin kawo su cikin masana'antar su ne kamar haka. Mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma dole kowa sai ya bi doka tare da yin mubaya'a ga shugabancin masana'antar. Sannan yin hakan shine mataki na farko da zai kawo mana haɗin kai kafin mu ce za mu fara sauran abubuwan da muka sa a gaba. Kuma za mu buɗe ofisoshi a dukkanin jihohin Arewa, wanda shine zai ba da damar kowane jarumi ko jaruma su tafi jihohinsu domin su yi rijista a kuma ɗora sunayen kowa akan shafin intanet domin zama cikakkun 'yan fim. Hakan shine zai ba da damar mu san ko mu nawa ne a cikin masana'antar, tunda kowa zai zama muna da cikakken bayaninsa da inda ya fito da kuma wanda ya tsaya masa kafin shiga cikin masana'antar, in ji Mai Kwashewa. Ya kuma ci gaba da cewa yin hakan shine zai sa mu samu ci gaba da faɗaɗa ƙungiyar ta kai wani abu a duniya, tunda abin ya zama kamar a ƙungiyance ne. Duk inda za mu shiga dole ne a karɓe mu hannu biyu kuma a ba mu martaba tunda mun san yawan mu, sannan kuma sunan kowa yana kan shafin intanet. Kuma dokar za ta fara aiki nan ba da jimawa ba, wanda babu gwamnati a ciki. Saboda dokarmu ba za ta karya dokokin gwamnati ba, to ita ma kar ta shigo ta karya mana dokarmu. Duk wanda ya ba daidai ba, dole ne kowa ya shi sai doka ta hukunta shi tare da dakatar da shi a masana'antar. Baya ga haka kuma, za mu ba da ƙarfin gwiwa wajen tallata fina-finai a kafafen sadarwa da kuma manhajoji domin samun gyaran kasuwancin fina-finai, in ji Abdul Ahmad Mai Kwashewa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.